Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ana wata ga wata. Rikici ya ɓalle a cikin Labarina. Ayarta Al'amin Mai Nasara ya fitar da wani mummunan labari da ke bakinsa. Sai dai Al'amin Mai Nasara ya fitar da wannan mummunan maganar da ke bakinsa. Ayarta yake faɗawa Dr. Asiya ya sake ta. Sai dai Dr. Asiya jin wannan kalmar ta mata girma tare da kunnuwanta har da ƙwaƙwalwarta, kawai sai ta fashe da kuka. Ji daman Al'amin ba sona kake zuciya ɗaya ba, kuma ga ciki a jikina. Ita dai Dr. Asiya, Al'amin dai Mai Nasara ya riga ya sake ta. Ayarta Maryam ta zauna ta yi wani tunani, ta ce a kanta aka kori Dr. Asiya. Gaskiya ita wannan abun bai mata daɗi ba, sai dai ayarta ta nuna ɓacin rai a cikinta. Ita kuma mahaifiyar Maryam har farin ciki ya fito tare da fuskokinta, sai murna take yi an saki Dr. Asiya. Ita dai Dr. Asiya yanzu an riga Al'amin ya riga ya sake ta. Amma Dr. Awwal yanzu burinsa ya cika, daman yana son Dr. Asiya zuciya ɗaya, sai dai yana jin nauyin Mai Nasara. Shi isa bai furta masa ba, kuma babu yacce zai yi, kuma yana ganin mutuncinsa. Amma yanzu rikici ya ɓalle a Labarina a wannan satin. Mai sauraro, kada ka manta kana tare da tashar nan mai suna Duniyar Shari TV. Tashar da take kawo muku daɗaɗɗen rahotanni da ɗumi-ɗuminsu idan ɗora. Amma kada ka manta, muna mai roƙonka idan wannan ne kasance.